Jama'a barkanmu da safiyar yau, wato Lahadi, a inda take 3 ga watan Satumbar 2023, a inda dangantaka take daɗa tsami tsakanin gwamnatin Faransa da kuma wato sojojin juyin mulki a Nijar, a inda sojojin juyin mulki suka buƙaci ƙasar Faransa ta fice da dakarunta su 1,500 waɗanda suke ba wa Nijar kariya daga 'yan tada ƙayar baya a yankin Sahel. A jiya ne dai gwamman 'yan Nijar suka fito zanga-zanga a kan titunan Yamai, kuma suka yi ƙawanya a inda aka girke sojojin Faransa kan cewa su fice daga ƙasarsu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da yadda ƙasar Nijar da kuma wato ƙasar Faransa suka cimma yarjejeniyoyi na dirke jami'an tsaro a yankin na Sahel. Sannan kuma za ka ji mu da ra'ayoyin wasu 'yan Nijar a inda suka buƙaci waɗannan sojoji su fice daga ƙasar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Takun saƙa tsakanin Nijar da Faransa. A ranar 19 ga watan Fabrairun shekarar 1977 ne dai Nijar ta cimma yarjejeniyar tsaro ta farko da Faransa, yarjejeniyar da ta tanadi bayar da horo ga sojojin ƙasar ta Nijar. Yarjejeniya ta biyu, ƙasashen biyu sun sanya hannu kanta ne a ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2013, wacce ta tanadi dokokin halitta wato girke dakarun ƙasar Faransa a Nijar da sunan tabbatar da tsaro a yankin Sahel baki ɗaya. A ranar 19 ga watan Yulin wannan shekara daidai, wato ta shekarar 2013, Faransa da Nijar suka cimma yarjejeniya da ta tsaida 'yancin sojojin Faransa da ke zaune a Nijar da sunan yaƙi da matsalolin tsaro. Yarjejeniyar tsaro, wato yarjejeniyar tsaro ta huɗu, ƙasashen biyu sun sanya wa hannu a kanta ne a ranar 2 ga watan Janairun shekara ta 2015, da kuma ta tanadi izinin girke sojojin Faransa da kuma izinin gudanar da aiki a cikin ƙasar ta Nijar. Sai kuma ta ƙarshe wacce ƙasashen biyu wato suka cimma a ranar 28 ga watan Afrilun shekarar 2020, wacce ta ƙayyade dokokin 'yancin zaman sojojin rundunar Takuba a Nijar, da ke zama a gyaran fuska ga yarjejeniyoyin guda biyu da ƙasashen biyu suka cimma a shekara ta 2013. Sai dai akwai bambancin wa'adin izinin soke yarjejeniyar daga wannan yarjejeniya zuwa waccan, inda wata ke da wata ɗaya, wata kuma watanni 3, wata kuma watanni 6. A jumulce dai yarjejeniyoyin biyar na ƙasashen biyu na Nijar da Faransa suka cimma a tsakaninsu tun bayan samun 'yancin kan ƙasar, kuma a lokacin da ya rage 'yan awowi wa'adin farko na wata ɗaya da aka baiwa sojojin Faransa su fice daga Nijar ya cika. Yanzu haka dai ƙungiyoyin masu goyon bayan juyin mulki a Nijar sun sha alwashin soma zanga-zanga tun a jiya, wato suka fara gudanar da zanga-zanga ranar Asabar 2 ga watan 9 na Satumba na shekarar 2023 a gaban cibiyar barikin sojojin da dakarun Faransa ke ciki su 1,500 ke girke a birnin Yamai. Zanga-zangar da suka ce ba za ta tsaya ba har sai ranar da sojojin Faransa suka fice daga ƙasar baki ɗaya. Sannan kuma a wani rahoto da muka haɗa muku na wato masu zanga-zanga sun bayyana ra'ayoyinsu a inda suka buƙaci wato sojojin Faransa su fice daga ƙasarsu. A jiya ne dai dubban 'yan Nijar sun tare a harabar sansanin sojin Faransa da ke Yamai. Dubban mazauna birnin Yamai sun fara zaman dirshan na yadda hali ta yiwu a harabar sansanonin sojojin Faransa da zummar tilastawa gwamnatin shugaba Macron kwashe waɗannan sojoji daga ƙasar ta Nijar. A yayin da jiya Asabar, wato 2 ga watan Satumba shekarar 2023, ya kamata dakarun Faransa su 1,500 masu yaƙi da ta'addanci su dakatar da ayyukansu a jamhuriyar Nijar, kamar yadda sojojin juyin mulkin ƙasar suka ba su wa'adin wata ɗaya.
Dubban mazauna birnin Yamai sun fara zaman dirshan na sai yadda hali ya yi a harabar sansanin sojin na Faransa da zummar tilastawa gwamnatin Shugaba Macron kwashe waɗannan sojoji ta ƙasar da wato ta inda suke a ƙasar Nijar. Yanayin tsamin dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu ya samo asali a washegarin juyin mulkin da sojoji suka yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar, wato na Nijar, Shugaba Muhammadu Bazoum, a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Wasu masu zanga-zangar sun yi bayani ga wakilan wato Amurka. Wato wasu masu zanga-zanga sun yi wa wakilin Muryar Amurka bayani kamar yadda za ku ji.
Sunana Bana Ibrahim. Ka san bayan da sojojin Nijar sun ka karɓi milki daga hannun tsohon parti mai milki PNDS Tarayya. Kwanaki kaɗan bayan wannan, sojojin sun tambayi Faransa da ta janye dakarunsa da ke a Nijar. To bayan lokacin da sun ka ba da umarnin nan, akwai wa'adi na wata guda. Yau a ƙarfe 11 na maraice shine ƙarshen wa'adin nan. Mu ne 'yan ƙasa, mu ne ke goyon bayan sojojin nan. Yau mun zo ne mu nuna ma duniya da wannan umarni da sojojin Nijar sun ka ba da ba da kansu ba ne, don ƙasanmu ne. Kuma mun zo mun sai zaman dirsi za mu yi nan, ba mu tashi sai dakarun Faransa na ƙarshe ya ɗauki kayan shi ya bar ƙasanmu. Wannan abu shine yasa yau muka zo mun kai jerin gwano ko muka zo mun kai zaman dirsi a nan.
Sunana Ibrahim Abdullahi Ahmad Tijani, ɗan ƙasa na Niger. Kamar yadda kun ga duka 'yan ƙasa sun halarta yau wurin wanga hili nan bakin jirgi na Diori Hamani, kakanmu wanda suna cikin waɗanda su ma sun ka tasu tahiya cikin incin Niger. To shine yau mun zo mun yi girkin jaki mu nuna ma duka wanda bai so ya ga ci gaban Niger ya san da cewa wanga gargaɗi ne. An ce wanga kama kunne ne, jakin yana baya. To muna nan Niger mun samu incin kanmu, ba yau ba ne muka samu incin kanmu, amma har yanzu babu abun da muke buga gaba da shi cikin duniya wanda za a cewa wai gashi nan muna ƙaba da shi.
Ba mu goyon bayan sojawan Faransa a cikin ƙasanmu. Muna son a bar mu mu da kanmu mu yi jagorancin ƙasanmu da kanmu, mu samu incin mu 100%. Don haka muna nuna ma duniya cewa 'yan Nijar duk inda suke, da wanda ba su zo da wanda suka zo, suna goyon bayan kwamitin ceton ƙasa 100%. Su bar mu da ƙasanmu ba tare da ɓata lokaci ba. Yau kwana 30 cif da aka ba su izinin su bar ƙasa kenan ya cika. Mu ba mu son tashin hankali a ƙasar mu. Muna goyon bayan kwamitin ceton ƙasa 100%. Mu 'yan ƙasa mu da muke da izinin mu yi alaƙa da wanda muke so, ba wasu ba. Yau shekara 63.
Rahoton da wakilin Muryar Amurka kenan ya haɗa ya zanta da wasu masu zanga-zanga a Jamhuriyar ta Nijar. A haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoto. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah muna da ƙoƙarin alfarmaka da cewa ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma muna godiya sosai. Bisalam.